Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. Kamar yadda muke alkawari cewa in dai mun ga data mai sauƙi za mu zo mu faɗa muku mu yi bidiyo. So a wannan bidiyon mun zo da wata sabuwar data ta MTN mai sauƙi wadda ake cewa smart data. So kamar yadda kuka sani dai, data ta yi tsada, da muna sayan ta ma 600 da wani abu 1 gig, yanzu kuwa ta koma 700 da wani abu ta MTN. So abin da yasa yawanci muke kawo data MTN saboda gaskiya su ne suke da offer. In ma baka da layin MTN, ka samu layin MTN ka yi rijista ka ringa amfani da shi. Akwai datoci ta Airtel, amma yawancin wasu ba su da kyau ne gaskiya. Mun gwada su sai ga ba sa yin abin da ya kamata. So ku daure ku samu layin MTN domin ku kwashi wannan roman. So wannan smart data, yawanci layin da yake siyan *121 shi yake siyan ta. So kalli bidiyon na ƙarshe domin ku ga yadda ake yi. Za ka je wajen kira normal, *121#. So kamar yadda kuka gani, bayan top deal da nake da shi da kuma data for me, akwai smart data, shine na huɗu. Ya danganta, kai kana iya ganin smart data kawai ma a wajen. So za ka je dai smart data. Kun ga ina da offer guda uku a smart data. Ina da one day offer, ina da 7 days offer, sannan ina da 30 days offer. Kai kana iya ganin 14 days offer a wajen, ya danganta. So one day offer shine a data da take kwana ɗaya ta expire. 7 days kuma kwana 7, 30 days kuma data mai kwana 30. So za mu shiga mu kowanne mu gani. Misali, za mu fara da na farko, one day offer. Ina da offer guda biyu. Kamar yadda na gaya muku, ya danganta daga layi zuwa layi. Kai kana iya ganin mai sauƙin kuɗi. Ni ta farko akwai ₦1,000 for 4.5 gigabyte. Ka sa 1,000 ka sai 4.5 gigabyte. So kamar bai fi irin a ce ₦200 da ɗan wani abu ba, ko da 20 ko da 30. Sannan ta biyu kuma akwai 500 naira for 2.5 gigabyte, shi ma kamar ₦200. So wannan tsawon wuni ɗaya kenan, kamar in ka sa yanzu 24 hours zai expire. So wannan kenan. Bayan wannan akwai 7 days offer. Shi 7 days offer, ina da offer guda biyu. Ina yawan siyan data mai yawa ne, shi yasa suke bani yawanci offer mai yawa. Kai kana iya ganin mai sauƙin kuɗi a wajen. Ni yawanci masu ɗan tsada ne a wajen. So ta farko a nan ita ce 3500 naira for 18 gigabyte. So wannan tsawon sati ɗaya kenan. Zan sa 3,500 in sai 18 gigabyte. Kusan ta kama a 190 da wani abu kenan. Sannan ta biyu kuma akwai 4000 naira for 22 gigabyte. In sa 4,000 in sai 22 gigabyte. Kusan ta kama 180 da wani abu kenan. So wannan kenan. Sannan sai 30 days, ita ce wadda take da mahimmanci sosai, wadda ita nake so ku ringa siya, wadda za ta yi kwana 30. Kuma yawanci ni gashi ta fara da kuɗi mai yawa. Da na gaya muku, akwai layukan mutanenmu da suke da offer mai sauƙi. So kar ku ga nan wajen datar yawanci tana da kuɗi da yawa ku zaci da haka abin yake. Ta farko dai nan akwai in sa 3,000 for 13 gigabyte. So wannan ta kama kamar 230 kenan. Sannan kuma ta biyu ita ce in sa 4,000 for 17 gigabyte. So wannan ta kama kamar 230 ita ma kenan. Kamar yadda kuka sani, a wancan na sati ɗaya, in na san data ba zan da wuri zan ƙarar da ita, zan iya siyan in sa 4,000 in sai 22 gigabyte madadin 17 gigabyte a nan. Ina fata kun gane wannan, saboda validity ɗinta wata ɗaya ne, shi yasa ba za ta kai waccan yawa ba. Sannan ta uku ita ce in sa 5,000 for 27 gigabyte. So wannan ta kama kamar a 184 haka. So sannan sai ta ƙarshe wadda ta fi kowace sauƙi a wajena nake siya, ita ce in sa 6,000 for 39 gigabyte, wanda ya kama 153 kenan duk gigabyte. So wannan shine offer da nake da shi. Kar ku manta, kowane layi da irin offer shi. Yawancin mutanenmu ba lallai ka samu offer mai kuɗi da yawa haka ba. Ni kun ga babu yawanci mai kuɗi kaɗan. Kamar yadda na gaya muku, ina yawan ƙona data. So amma ko da a ce irin kana da irin wannan offer, kar ku yi ƙyashin siya. Dole sai kun yi amfani da data, to ku sai mai wata ɗaya ku ɗan sa mata kuɗi. Tunda a kaɗan da kaɗan ɗin da kake siya, kafin watan ya ƙare sai ka sai ta 20,000 ma ko 10,000 baka sani ba. To amma in ka sa 6,000 lokaci ɗaya ko dubu kaza ka saya, shikenan ka huta. Sai ka daɗe kana cancana kayanka. Kamar yanzu in ka sa wannan 39 gigabyte a wata ɗaya, za ka yi bita a hankali a hankali, ba za ta ƙare ba. In dai ba abubuwa za ka ringa shiga barkatai ba, in dai normal browsing za ka yi, a wata ɗayan ka ta ishe ka. So wannan shine. Sannan kar ku manta akwai *312*65. Wannan datar tana da matuƙar kyau, kuma yawanci ana ba layuka. In dai layin ka yana siyan wannan, Shi ma ka huta. Kun ga layi na baya siya. To *312*65 ɗin nan ku gwada shi shi ma. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, ina fata za ku yi sharing domin wasu amfana, saboda waɗannan su ne datocin da muke da su masu sauƙi, kuma datar MTN mai kyau ce. Abin da nake ƙara gaya muku kenan, mai kyau ce, ba ta ƙarewa da wuri, kuma sannan tana yin browsing, tana buɗe abubuwa. Idan ka ga taka bata buɗe ba, to general issue ne na MTN, ba wai datar ba ce. Saɓanin wasu kamfanin da za ku sai wata data ta ƙi buɗe muku wani abu. Ina fata za ku yi share wannan bidiyon, sannan za ku yi liking, sannan idan baka yi subscribe baka yi subscribe. Sai an jima, na gode.